Labarin Khadija Gulma shi yake trending a social media. Biyo bayan makancewa da ta yi, wanda a halin yanzu za ku ji me zan yi bayani a kai. Khadija Gulma dai wasu daga cikin mutane sun santa cewa tana kafa mutane idan sun yi abu na ba daidai ba ta fito tana yin haka da dai sauransu. Kamar haka da kuka gani na saka muku. But a kwana a tashi kuma a halin yanzu ba Khadija uwar gulma ba ta gani.
Yanzu in kika buɗe idon ki guda biyu haka kina gani? Sai
Gani. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da farkon ganin bidiyon da ne na ɗauka shi ma content ɗin ne ake ƙirƙira. In taƙaice muku, ne ma har sai da na bincike kuma na tabbatar da wannan abin yana faruwa. Tabbas wannan abin da ya faru da Khadija Gulma izina ne da kuma aya ga sauran mutane. Ba za mu ce abubuwan da take yi ne ya jawo mata haka ba, kuma ba za mu ce ba shi ne ya jawo mata haka ba. Amma a ƙarshe ma dai gashi Khadija Gulma ta nemi afuwar mutane.
Duk wanda na yi wa ba daidai ba, dan Allah dan Annabi ya yafe ni.
Yanke muku labari ya koma gajere, nan an je duba lafiyar ta ne take wannan bayanin, kuma tana neman afuwar mutane. Wanda a halin yanzu daga cikin abubuwan da suke faruwa akwai wasu daga cikin TikTok ɗin nan da suka ɗauki nauyin ganin nema mata lafiya. Domin abubuwan da suka same ta akwai shanyewar kafa, sannan kuma ta daina gani. Nan bugu da ƙari, daga majiya mai ƙarfi da muka samu, a halin yanzu Sarkin Mayu ya ɗauki nauyin sama mata lafiya. Lafiya ta Allah ce, amma Allah yana barin suloli. Shi dai Sarkin Mayu a halin yanzu shine sila. Na farko dai zamu gode wa Allah subhanahu wataala da shi Sarkin Mayu ya ce zai wannan abu. Na biyu kuma muna gode waɗanda suka wuce gaba ganin cewar an nema baiwa Allah nan lafiya. Na uku kuma, dan Allah ni ma ta ɓangare na ina nema mata addu'ar ku, dan Allah ku saka ta a addu'o'in ku, Ubangiji Allah ya bata lafiya. Sannan a ƙarshe kuma, lallai duk abin da kake yi ka sani cewa lokaci wata dama ce Allah subhanahu wataala yake baka, in ma ka yi abu mai kyau ko kuma mara kyau, dole sai ya dawo maka. Bayyana laifukan mutane, musamman wanda ba a san da shi ba ko kuma a hukumance bai fito ba an sanar, lallai wannan abu ne na kuskure kuma abu ne wanda bai kamata ba, matsawar ba a mambarin wa'azantarwa kake ba. A ƙarshe kuma, dan Allah ku share ɗin bidiyon nan domin mutane da dama su mata addu'a. Sannan kuma wannan bidiyo ila zai iya zama izina ko kuma wa'azi ga wasu. Khadija, Ubangiji Allah ya baki lafiya.